Kusa ya ce za a yi miki magani, amma sai an rinka miki wani wankan magani. Za ta rinka zuwa ta tuɓe masa tsirara, wai ya mata wankan magani, wai da niyyar zai mata wani aiki, zai mata wani kaza, zai mata kaza. Me isa ba za ta tuna cewa mahaliccinka ya haramta wannan abin da kake kira na zuwa gare shi ba? Sai ta ji tsoron Allah, sai ta toge, sai ta yi kaza. Tun kafin a je ranar tashin alkiyama ya zo ya barranta gabarinki, ya ce babu ruwansa, ba kaza ba kaza. Tun yanzu ya kamata da wurwuri a gidan duniya ki barranta zuwa gare shi, ki masa tawaye tun yanzu nan kafin shi ya fara miki tawaye. Lokacin da zai miki tawaye babu damar tuba, babu damar komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk yanda kike a haka zaki zauna. Ina fata an gane. Haka za a ga 'yan siyasa suna zuwa suna durƙusa a gaban bokaye, ana ba su abubuwa kala-kala, wai wanda wannan abin saɓan Allah ne, amma kuma suna jin tunda za su kawo kujerarsu, tunda za su samu kaza, za su dage a kan su aikata wannan abin don su samu wani matsayi. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Wanda shi da kansa sai da ya kafirce wa Allah sannan yake yin wannan aikin da yake, sai ya koma ya kama shedanu, ya kama aljanu, suna zuwa masa, suna tattaunawa, suna kawo masa ɗauki, su yake neman taimako, ba neman taimakon Allah subhanahu wataala yake ba. Kai kuma ka zo kana neman taimakon sa, ya nemi taimakon aljanu, sannan aljanu su zo su yi maka abin da kake buƙata. Ba shakka babu asara wacce ta wuce wannan, babu taɗewa wacce ta wuce wannan. Haka za a ga wani ya zo shi ma da sunan malinta, da sunan shehuntaka, sai a ce ai wannan shehun su ne. Shi shehu ya riga ya samu wahdatul wujud, ma'ana Allah ya shiga jikinsa, shi ma ya zama Allah. Yanzu za ka zo ya ta halatta maka abin da yake haram ne. Shi da ma baya sallah, sai ya ce to wace sallah zai a matsayinsa na Allah? Ba zakka, ba komai, zina zai iya yin zina, zai iya karya, zai iya kaza. Ka neman magana sai ce to ai shi ma Allah ne. Na fata an gane. In an yi zunufin shine mai gafartawa, to me idan yayi? Na fata an gane. Mutum ya ta zuwa shi ma sai a ce to kai ma an lamunce maka. Da an lamunce maka ɗin nan yanzu komai zaka iya yi, zaka iya saban Allah, zaka iya zina, zaka, saboda an riga an lamunce maka. Yanzu abin da ya hana ka shiga aljanna shine mutuwa. Wani ma sai ya zo ya raina musu hankali ya ce to duk ku yi abin da za ku ga kuka ga dama, in mun je kiyama zan taho da babbar riga mai katon ajihu, duk zan ɗebe ku in zuba ku ajihu, sai mu shige aljannan, Allah ma bai sani ba. Na fa kun ga wannan ai ba makin Allah ba, ƙaryata Allah ne. Bayan kiyayya ma an ƙaryata ayoyi, an ƙaryata kaza da Ubangiji subhanahu wataala ya aikata. To duk wannan irin wannan makahon san mutum ya rinka san mutum fiye da yadda yake son Allah, shi yake jawo masa fadawa irin wannan. Da ba wannan makahon san, ga mutum ya dawo ya karatun tanusu, ya gane lalle wannan ba neman yarda Allah ake ba, lalle wannan hanyar ba mai bullewa ba ce, sai ya dawo ya kama hanyar da zai samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Sai su ce da a ce mu ma za a koma da mu kiyama, da mun musu tawaye kamar yadda a yau suka karyata mu, suka yi mana tawaye. Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Sai Ubangiji ya nuna musu aikin su ya zama nadama gare su. Sun yi aiki suna tsammanin lada, sai su je kiyama sai wannan aikin ya zama musu hasara, ya zama musu nadama, sannan ya jawo musu dawwama a cikin wuta. Duk wanda aka ce zai dawwama a cikin wuta, to ba shi da wata azaba da ta wuce wannan. Don 'yan wuta lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zuba su, za a tura mala'ika a ce ya duba duk wanda yake a cikin zuciyarsa akwai imani daidai da ƙwayar komayya, a fito da shi, a wanke shi, ya koma gidan aljanna. Idan mala'ika ya shiga, zai rinka hango masu imani, wata 'yar wuta ƙyalƙyal tana haskawa, sai ya gane can gurin akwai mai imani, sai ya je ya ɗauko shi. Idan aka gama ɗauko su, aka fito da su gaba ɗaya daga cikin wuta, to 'yan wuta kuma za su rinka ɓirari suna ihu, suna ɓirari suna ihu, suna damun mala'iku da ihu. Sai a zo a kurumtar da su, a makantar da su, sai a rinka raɗaɗa musu azaba a haka yadda suke. Ina fata an gane. In aka gama wannan, sai Ubangiji ya umarci mala'iku sai su walde wutar kamar gwangwanin madara, a walde sama, a walde ƙasa.
Shikenan, a haka za su zauna, ba rayuwa ba mutuwa. Ma'ana ba rayuwa cikin kwanciyar hankali, ba kuma ranar da za a ce yau sun mutu. A haka ɗin nan, a haka za su zauna dimin da'ima. Yanzu yayin uwa, waye zai iya jurewa wannan azabar? Aka ce mafi ƙarancin azaba a wuta shine wanda za a yi masa takalmin ƙarfe na wuta, sai a bashi ya sanya takalmin ƙarfen. In ya sa shi a ƙafarsa ya zauna yana tsaye, saboda tsabar masifar takalmin kwakwalwarsa ce take tafarfasa. A tafin kafarsa ya sa takalmin, amma kwakwalwarsa ce take zaɓalɓala take. Wannan shine mafi wanda aka fi kowa sauƙaƙawa azaba a cikin wuta. To iya wannan takalmin aka sa wa mutum aka ce a haka zai zauna, ya kake jin zai yi? Na fata an gane, ya kake jin zai ji? Ina gana karanta muku asar na Sayyidina Umar lokacin da wa Ibn Kasir ya fitar da shi tafsirin kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk sanda fata da tsoka ta zagwanye, za mu canja musu wata fata da tsoka don su ɗanɗana azaba. Sai na Umar ya ce duk awa ɗaya tana zagwanyewa sau 70,000. Duk awa ɗaya ta zagwanye a mai da wata, ta zagwanye a mai da wata, ta zagwanye a mai da wata. Saboda malamai suke cewa in ka ɗauki kaza ka saka ta a wuta, in ta fara zaɓalɓala, tun naman yana karɓar wuta, to za a kai wani mataki da zai daina karɓar wuta. Ya gama, ya dagargaje, ba abin da wutar za ta yi ba abin da za ta ƙara masa. To shi ɗan wuta daga namansa ya kai daidai wannan gurin, sai a canja sabuwar fata. Yana ƙara kaiwa daidai wannan, sai a ƙara canja sabuwar fata. Amma wai yau a yau ka ji ɗan adam yana rubuta bayan a yana rubuta, na ga wanda ya rubuta a bayan rigarsa ya ɗauka ya posting a Facebook, wai jahannama tantadiruna, jahannamu tantadiruna, wai wutar jahannama tana jiran mu. Yana izgili wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda zai zo ya ce ko wuta ta cika sai ya yi maleji, sai ya samu an samu yadda za a saka za a saɗaɗa shi, sai ya zauna ko da a maleji ne, saboda tsabar izgili ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kwanaki aka rinka samun mata dure da sun tuba sun daina yi, aka rinka yin wani sutura, mata suna fitowa suna yawo da ita, wai jahannama ga fasinja, sunanta kenan, jahannama ga fasinja. Tana ji tana sawa ga abin da take raɗawa kanta. Kaga wannan duk izgili ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda koye wa Allah izgili, wallahi azim, idan Ubangiji ya cafke shi, ba shi da mafita, ba shi da makoma ga Allah. In Allah ya ƙyale ka, ya zuba maka ido, aka yi maka talala, to ranar da mutuwar ka ta zo ko aka cafki mutum aka jefa shi a cikin wuta, da ya shiga uku, ya lalace. Ina ga an taɓa samun wata baiwar Allah a can layin ɗan Hassan da wa Allah izgili. Suna zaune, mata ne su su biyu, irin masu zaman kansu ɗin nan, suna saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ɗaya take gaya ‘yan uwarta cewa anya wancan yanzu ba ma yi haƙuri ba mu koma mu tuba? Sai waccan ta faɗi mummunar magana ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta yi izgili. Tana zaune a cikin ɗakin wuta ta fito ta kama ta. Ga ta an kai ta asibiti a kwance, tana bayanin cewa ga halin da ta tsinci kanta. Ƙiri-ƙiri ta ga wuta ta zo ta kama ta. Ina fata an gane, hukubar Allah ba ta da kaɗan. Kuma ka guji fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi duk wanda ya fada cikin fushin Allah, Allah ya cafke shi, wallahi azim sai ya gane kuskurensa, sai ya gane cewa lalle ya yi wa kansa asara, lalle ya jawo wa kansa tashin hankali. Ba wanda zai iya amincewa azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda ku har ba za ka iya amincewa azabar Allah subhanahu wa ta'ala ba, to ka tabbata cikin yi wa Allah da'a. Kar ka yadda ka jefa kanka cikin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ba za ka iya amincewa azabar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina fata an gane. Saboda haka mun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma hum bikarijina minan nar, ba za a fito da su daga cikin wuta ba. Kenan akwai waɗanda za a fito da su, amma su waɗannan ba za a fito da su ba. Ina fata an gane. Yawa, ba za a fito da su daga cikin wuta ba. Da Allah ya ga dama da sai a ce wa hum khaliduna finnar, za su dawwama a cikin wuta. To amma dan Ubangiji ya nuna mana cewa akwai fa waɗanda za mu fito da su daga cikin wuta, sai ya ce waɗannan ba za a fito da su daga cikin wuta ba. Kada kuma wani ya ji an ce za a fito.